الرحيم. والصلاة والسلام على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna da godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala bisa waɗannan ni'imomi da ya ni'imtar da musu. Alhamdulillah. Waɗannan fiskoki masu albarka, muna roƙon Allah ya haɗa mu da su baki ɗaya a gidan aljanna. Mu kusan masu karɓan baki ne. Abin da ya kamata mu yi godiya, mu yi maraba, mu yi kuma fatan alkhairi. Abin da nake so na tunasar da mu guda ɗaya shine amfani da dama. Amfani da dama, amfani da dama, amfani da dama. Wannan rayuwa da yau muke ciki, dama Allah ya bamu. Watakila gobe damar ta soce. Yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ke yawan maimaitawa ga al'ummarsa shine duk damar da mutum ya samu ya yi amfani da damarsa. Dama ce ta rayuwa, dama ce ta dukiya, dama ce ta lokaci. Dama, duk lokacin da ka samu dama ka yi amfani da shi. Duk abin da ake samu a lahira ana neman sa ne a nan. Mutum ba zai mutu a sake ba shi dama ya yi sallah ba. Mutum ba zai mutu a sake ba shi dama ya karanta Alkur'ani ba. Iya abin da mutum ya kalata a nan da shi zai je ya samu sakamako a can. Masu dukiya, ku yi amfani da dukiya kafin dama ta kure. Allah ya ambata a Ƙur'ani wurare daban-daban yadda waɗansu sai an zo ɗaukar ransu sai su nemi a ƙara musu dama don su yi amfani da dukiyarsu. Waɗansu imani, waɗansu ɗabi'u masu kyau, waɗansu hakkokin da yake kansu. To wannan rayuwa da yau muka wayi gari a cikinta, wallahi dama ce. Wadda yau ɗin nan aka sa shi a kabari shine zai san dama ce mafi tsada lokacin da yake rayuwa. Yau duk abin da ke kan mutum zai iya gyara shi, ya kyautata shi. Duk abin da ke kan mutum, bawa zai iya gyara shi, ya kyautata shi. Saboda haka mu yi amfani da damar mu, mu yi amfani da damar mu. Allah ya muku albarka. Wannan aure Allah ya sa albarka cikinsa, Allah ya sa zaɓin Allah ne. Allah ya zaunar da su lafiya. Allah ya sanya alkhairi a ƙasarmu da rayuwarmu da zuriyarmu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.